Shugaba Tinubu na kan hanyar zuwa Maiduguri. Rikicin kama wuri zauna ya haddasa fargaba a gaɓar yamma da kogin Jordan. 'Yan majalisar dokokin jihar Rivers 27 sun fice daga PDP. Kotun Ƙoli a Indiya za ta yanke hukunci kan kawo ƙarshen cin gashin kan yankin Kashmir. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana kan hanyar zuwa jihar Borno da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar domin halartar taron shekara-shekara na rundunar sojin ƙasar. Wannan ce ziyararsa ta farko da ya kai yankin tun hawansa karagar mulki. Cikin sanarwa da daraktan yaɗa labarai na rundunar sojin Najeriya Brigadier Janar Onyema Nwachukwu ya fitar, Shugaba Tinubu ne babban bako na musamman a taron. A cewar sanarwar, bikin buɗe taron zai ƙunshi jawabi ga sojoji da ke aiki ƙarƙashin rundunar haɗin kai, inda kuma zai yi rangadi kan asibitin sojoji a Maiduguri da kuma aza tubalin ginin hedikwatar shiya ta 7 a birnin Maiduguri. A kwanakin nan ne wata katafila ta rushe wata makaranta a Khirbet Zanuta, wani ƙaramin ƙauye Falasɗinawa a tsaunin Hebron da ke kudancin yankin. Ƙauyen ya zama kufai yayin da kimanin mutane 200 da ke zaune a ciki suka tsere kimanin wata guda da ya wuce, bayan matsin lamba da suka sha daga Yahudawa 'yan kama wuri zauna waɗanda ke zaune a kusa da ƙauyen, duk kuwa da haramcin hakan ƙarƙashin dokokin Isra'ila da na duniya. Wasu tarkacen ƙarafa da ke cikin ɓaraguzan makarantar a ƙauyen Khirbet Zanuta, cikin manyan baƙaƙe an rubuta "Tallafin jin ƙan Falasɗinawa na cikin hatsarin ficewa daga gaɓar yamma da kogin Jordan." Alamar na nuna waɗanda suka bayar da kuɗin gina makarantar. Ƙungiyar Tarayyar Turai ce ta jagoranci aikin a cikin ayyukan ƙungiyar. Haka kuma an samu tambarin gidan sarautar Birtaniya tare da rubutun kalmomin ƙaramin ofishin jakadancin Birtaniya a birnin Ƙudus. To a nan kuma 'yan majalisar dokokin jihar Rivers da ke kudancin Najeriya su 27 cikin su 32 sun fice daga jam'iyyar PDP mai mulki a jihar zuwa APC. 'Yan majalisar dokokin sun sanar da matsayarsu ne a wani taro da suka yi a yau Litinin. An kuma ga wani bidiyo da yake yawo a shafukan sada zumunta inda 'yan majalisar ke ɗauke da tutar APC. Sun ce babban dalilin da ya sa suka sauya sheƙa shine rarrabuwar kawuna da aka samu a jam'iyyar ta PDP. Lamarin dai ya ƙara zafafa rikici tsakanin gwamnan jihar Siminalayi Fubara da 'yan majalisar dokokin da ke yi wa tsohon gwamna Nyesom Wike mubaya'a. Kotun Ƙolin Indiya za ta yanke hukunci kan ƙarar da ake ƙalubalantar matakin gwamnatin ƙasar na shekaru 4 da suka gabata kan kawo ƙarshen cin gashin kan yankin Kashmir. An tsaurara matakan tsaro a yankin gabanin sauraron koken. Kashmir shi ne kaɗai yankin da ya kasance Musulmi sun fi rinjaye a Indiya. Kuma kafin shekaru 4 da suka wuce, yankin na da damar samar da kundin tsarin mulki da yin dokokin ƙasa. An dai haramtawa Indiyawa daga wajen Kashmir Daga wajen Kashmir sayen duk wasu abubuwa a yankin. A shekarar 2019, gwamnatin jam'iyyar BJP ta Indiya ta ƙwace wannan damar, ta maidawa ta cewa dole ne a haɗe yankin na Kashmir da Indiya. Yunƙurin da 'yan siyasa a Kashmir ɗin suka ce ya saɓa wa ƙa'ida. To, duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu haɗu a wani jikon. Ma'assalam.